Na farko dai, a matsalolin da ka haifar da irin safara mutane ba bisa ka'ida ba yana haɗuwa da rashin aiki, rashin tsaro da kuma rashin kariya ga al'umma, da kuma waɗansu tunani na kan cewa idan mutane sun tafi can Turai za a dinga samun maƙudai kuɗi wurin aiki da komai. Don haka wannan kamin da NAPTIP ta yi, musamman mutane za a safara zuwa Libya, abu ne mai kyau, saboda yawanci akan samu a lokuta an ka kai su yayin da suke ƙoƙarin su je ta dajujjuka da kuma Sahara na irin su Niger da sauran ƙasashen waɗanda ake satan abubuwan da sun kai guziri da shi har su kai can wurin. Bayan hakan wasu karuwanci ma matan ake sa su, wasu kuma aikin da ba bisa ka'ida ba da sauransu. To shi yasa wannan a lokuta ita NAPTIP take ɗaukan matakai bisa dokokin Najeriya ta yi wannan kamen. To amma yana da kyau ita ma gwamnatin Najeriya ta sama mutane aikin yi, kariya ga al'umma, saboda a duk duniya ƙasashe da yawa da sun ka ci gaba suna da kariya ga al'umma, amma a Najeriya dai abu ne wanda ba a yi. To wanda wannan kame yana da kyau, kuma irin tunanin da ake da shi akan cewa in an je ƙasashen Turawan ana samun ba abin da ake samu a sauƙaƙe. In ma an tsaya nan a yi wasu abubuwa, cin gaba za a samu. To ina ganin abu ne mai kyau wanda NAPTIP ke yi, kuma ya kamata kuma a yaba mata.